Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin da muke ɗauke da shi a wannan yammaci ta Larabar yau. Kamar yadda mu saba kawo muku abubuwa masu mahimmanci game da nishaɗantarwa, wannan karo kuma mun yi ɗungurungun. Ɗungurungun yana nufin mun samu rahoto daga fadar shugaban ƙasa kai tsaye, a yayin da shugaban ƙasa mai murabus, ko kuma mu ce mai jiran murabus, ya yi tattaki ya tara jama'ar fadarsa baki ɗaya domin yin bankwana da su da kuma nuna musu abubuwa mafi dacewa ga rayuwa irin ta yau da kullum. Wannan ya sa mutane da dama daga cikin mutanen fadarsa suka tausaya, wasu kuma suka yi alhini na rabuwa da mai girma shugaban ƙasa mai murabus. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi jan kunne ga mazauna fadar shugaban ƙasa da su tabbatar da suna aiki ka'in da na'in bisa gaskiyarsu da kuma riƙen amana da duk irin wanda suka samu a kan kujerar mulki ko kuma kan karagar mulki. Wannan ya biyo bayan tattaunawa da ya yi da jami'an gwamnati da ke cikin fadar shugaban ƙasa, a yayin da ya sanar da jami'an cewa wannan wani abu ne wanda duk wanda Allah ya nufa da samun wani alkhairi ko saɓanin hakan yakan samu irin wannan ko a wannan irin lokaci. Domin kuwa duk wanda Allah ya ɗora shi akan wata kujera a matsayin al'umma ko ya zama jagoran al'umma, dole ya san cewa wata rana zai sauka a bawa wani, ko da kuwa ya mutu akan kujerar dole ya san zai sauka a bama wani. Wannan dama ƙalubale ne ba kuma ƙalubale ba, don alkawarin da Allah ya yi kenan cewa komai ƙololuwan abu wata rana zai dawo ƙasa. Don haka yana ganin wannan ba wani abin barazana ba ne ga kujerar mulkinsa. Wannan ya biyo bayan tattaunawa da yaka yi da majalisar zartarwa da take ƙarƙashin fadar shugabancin ƙasa a nan Abuja. Don haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya jan kunne a kai domin mutane su zama masu aikata gaskiya da bin doka da oda, domin kuwa ya tabbatar da cewa wannan tasa ta riga ta ƙare. Duk da dai hakan yana nufin ba mutuwa ba, sai dai gudanar da wani mulki ko kuma ba da umarni a bi a yi shi a kan oda, yana ganin ba dai a waɗannan lokutan ko kuma nan kusa ba. Don haka ne ya yi jan kunni da sauran ma'aikata da kuma mutanen da suke gudanar da aiki a fadan shugaban ƙasa da su kasance mutane masu hazaƙa da kuma tattali da kulawa da duk abin da ya shafi aiki a gidan gwamnati, domin kuwa wannan yana ɗaya daga cikin alhaki kulawa da Allah ya ba su na su kula da duk wasu kayayyaki da suke cikin fadar gwamnati da kuma ba da gudunmawar da ya dace domin talakawa da suke bi suke ji suke gani su amfana da irin abubuwan da mulkin ya gudana. A ƙarshe dai mai girma shugaban ƙasa ya kira al'ummar cewa da su zo ya yi hoton bankwana da su domin ya nuna irin alhini na rabuwa da zai yi da su a daidai wannan lokaci. Duk da ya ce bai yi wani alhinin barinsu ba, domin kuwa ko da ya bar su yana nan tare da su, tunda ba zai yi nisa da su ba, zai iya kawo musu ziyara duk lokacin da ya dace. Don haka wannan shine tattaunawar da ya yi da manema labarai da kuma mutanen gidan gwamnati a nan Abuja. Wane irin fata kuke gani za ku yi masa a wannan lokuta? Domin kuwa wasu tuni sun fara yi masa jaje da rasa kujerarsa da ya yi ko kuma da miƙa kujera da zai yi ya koma gefe guda a matsayin wanda ake mulka.